Masu kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri da za mu iya kira na musamman da tashar gidan talabijin ta NTA Hausa ta shirya muku domin ci gaba da faɗakarwa da ilmantar da masu kallonmu, musamman akan abubuwan da suka wajaba kuma ya kamata a ce al'umma suna sauke nauyi domin al'amarin da ya shafi addini da ma halin zamantakewa. Shirin namu na musamman zai tattauna da wani da za mu iya cewa babban mai ruwa da tsaki, musamman a harkar nan ta sauke nauyin ɗaya daga cikin manya-manyan shika-shikan addinin Musulunci, wato zakka. Wato shugaban hukumar zakka da waƙafi da gwamnatin jihar Katsina ta sanya, wato Malam Ahmad Musa Abdullahi. Malam Ahmad Musa Abdullahi malami ne a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsina, sannan kuma za mu iya cewa ƙwararre ne a ɓangaren da ya shafi harkokin addini, Larabci, sannan kuma har ila yau ƙwararre ne ga al'amuran da suka shahi magunguna. Bakon namu, kamar yadda na bayyana, shine shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina, da yau za mu tattauna da shi akan al'amuran da suka shahi ma'aikatar shi da kuma abubuwan da suke tattare bisa ga ganin al'ummar musulmai sun sauke ɗimbin nauyin da ke kansu na ba da zakka da ma al'amarin waƙafi. A bakon namu, kamar yadda na bayyana, shehin malami ne, domin kuwa yanzu yana dab da zama farfesa a ɓangarensa. Algafta malam, ne barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda na bayyana, algafta malam, kai ne shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina, kuma kowa ya riga ya san cewa al'amarin zakka babban al'amari ne a addinin Musulunci, domin kowa yana zakka tana ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci guda biyar.
Gaskiya ne.
Ina so ka yi fara masu kallon mu shimfiɗa da ayyuka da muhimman abubuwan da ke gaban wannan ma'aikata da kake kula da ita a jihar Katsina.
Gaskiya ne. To jama'a, assalamu alaikum. Bayan gaisuwa da fata alkhairi ga masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, ba shakka wannan dama ce mai matuƙar muhimmanci da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ni na samu, da kuma alfarma ta wannan gidan talabijin mai albarka da ma'aikatan shi. Allah ta'ala ya ƙara muku albarka. Ba shakka in an ce zakka, wani abu ne da musulmi zai ji cewa da shi ake. Da shi ake saboda shishike ce ita daga cikin shika-shikan addinin Musulunci guda biyar. Ita ce ta uku bayan tauhidi na la ilaha illallah da tsaye da sallah, to sai zakka. Zakka, yan uwa masu albarka, ita ce shishike daga cikin shika-shikai guda uku na Musulunci. Kuma Allah Subhanahu ta'ala ya saka ta, ya wajabta ta a tsakanin al'umman musulmi saboda rayuwa ba tai babu dukiya, rayuwa ba ta tahiya babu dukiya, don haka aka sata ta uku. Kenan idan zakka ita ce shishike ta uku daga cikin shika-shikan Musulunci, daidai wannan gabar Musulunci na kira ga kowane musulmi ya zama mai nema, saboda rayuwar ba ta yiwuwa sai da dukiya. In ba nema, ba magana hidda zakka. Kenan dole a kafa gonakai manya-manya a yi noma, dole a kafa gonakai manya-manya a yi kiyo, dole a kafa kamfuna manya-manya a nemi kuɗi, dole a bi hanyoyi halattattu a samu dukiya saboda ɗaukar nauyin al'amura na gudanar da Musulunci, kama daga gina wuraren ibada, kama daga taimakon masu rauni, da abubuwa da yawa da rayuwa ba ta yiwuwa sai da shi. Da jihadi irin namu na yanzu, tun da ba jihadi na da na sayan makamai da sauransu, da jihadi dai irin wanda za a iya cewa gashi nan abubuwa ne da suka shafi maganar rayuwa wanda yake sai da kuɗi. Mutanenmu suna da wani sakaki, suna ganin kamar nema ba dole ba ne ba. Suna ganin kamar mutum ya ɗan tsuguna can da 'yar ƙaramar rayuwa, in ya samu ɗan abinci da 'yar riga da zai sa ya isa. In kowa ya zama haka, Musulunci durƙushewa zai, za mu zama ƙasƙantattu. Abinda Musulunci ke nufi da maganar zakka shine kowa ya jajirce ya nema, ya zama kowannenmu in so samu ne yana da abin fidda zakka, a ba da can, a ba da can, a ba da can, har ma a wayi gari kowa zakka da ke fitarwa in yana yiwuwa. Don haka nema a matakin farko ga kowane musulmi ya zama wajibi. Kuma kamata a ce ina addu'a, kana addu'a, Kowa na addu'a Allah ya sa ya cika shika-shikan nan guda biyar. In kau za ka cika su, ka ce la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, kai sallah, ka ba da zakka, sannan ka tafi hajji. Magana zuwa hajji shi ma magana ce ta kuɗi. Sannan kai azumin watan Ramadanu misali, wanda yake shine na huɗu, hajjin ne na biyar. To kaga wanda duk ya samu full option, cikakken musulmi, ya yi la ilaha illallah, ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi hajji, to kaga ya haɗa da nema kenan. Da haka kowa na fata ya zama haka. Wanda ke da cikakken irin wannan haɗuwar, ya yi biyar ɗin duka, darajar shi da kimar shi da matsayin shi a cikin aljanna bai daidai da wanda bai cika su ba. Saboda ai sai da ya wahala ya nema sannan ya yi zakkar, sai da ya wahala ya nema sannan ya je hajjin. Wannan wahala tashi an rubuta ta, ta ɗaga daraja ta a cikin aljanna. Don haka ko a cikin aljanna mutanen da suka yi ibada ta ba da zakka, gidajensu daban, sifofinsu daban, kamanninsu daban, tahiyarsu daban, jin daɗinsu daban, ko a cikin aljanna. Don haka ina kira ga al'ummar musulmi kowa ya samu wannan darajar, ya tashi ya nema, ya zama mai taimakon waɗansu. Wannan shine a mataki na farko.
Na'am.
Mataki na biyu kuma, yadda al'ummar mu ta zama yanzu, magana issue na Islamic finance, wato irin hanyoyin kafa digadigan musulunci ya girma, hanyoyi ne na zakka da waƙafi da ake kiran musulmi su amsa. Don haka ina kira ga al'ummar musulmi gabaki ɗaya na duniya, can in an tafi gaba ɗaya na Najeriya, sannan kuma na jiha ta Katsina wanda nake shugabanta a matsayin shugaban zakka da waƙafi, cewa magana ta nema mu tashi mai nema.
Na'am.
Duk wanda Allah ya rufa ma asiri yana da abin yin zakka, ya ji tsoron Allah ya fitar da zakka.
Algafta Malam Bashir, numfashinka babu shakka kamar yadda ka bayyana, zakka tana da muhimmin wuri kuma tana da matuƙar muhimmanci ga addini da ma zamantakewa ta rayuwa.
Gaskiya ne.
Kai ne shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina.
Gaskiya.
Ya zuwa yanzu, me za ka iya gaya mana game da yadda kuke gudanar da ayyukanku da kuma ƙoƙarin ganin mutane suna ba da zakkan nan domin taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi?
To alhamdulillah, hukumar sabuwa ce, jaririya ce, ba a taɓa yin ta ba sai wannan karan. Mai girma gwamna ya kafa ta, shi ne mataki na farko ya sa aka yi doka wadda majalisar dokoki suka yi mata karatu na ɗaya, na biyu, na uku, suka tabbatar da ita, ya sa mata hannu. Saboda haka yanzu duka da kahuwarta bai wuce wata 7 ba. Ita hukumar sabuwa ce, amma alhamdulillahi ya zuwa sadda aka kafa ta da wata 2 kacal, da wata 2 kacal, na yi ta kiraye-kiraye a rediyo da talabijin da su abin nan kafofin sada zumunci, mutane su ba da zakka. Mun samu kusan mutum 21 da suka ba da zakka. Wanda ya fara ba da zakka mai girma gwamna da kanshi ya fitar da zakka. Daga cikin abubuwan da ya fitar ya ba dangin shi da sauransu, ya ba hukumar zakka da waƙafi miliyan 10. Sannan kuma akwai ɗaiɗaikun mutane da suka babbayar, suka babbayar. Ina ga mun samu zakka dai ta fuskar kuɗi a bai gaza abin da ya kai kamar miliyan 17 zuwa 18 ba. Wanda kuma alhamdulillah a hakan an ɗan ɗaɗɗauna abin da ya sauƙaƙa a zone uku da muke da shi. A zone na Daura, zone na Funtuwa da kuma Katsina ita kanta. Bayan haka nan kuma an samu waƙuffa wanda muka yi ta kira, tunda ana kira zuwa ga ayi waƙafi ayi zakka. To waƙafin ma shi ya ɗan fi kauri, saboda mun samu waƙafi daban-daban kusan 30 na abubuwa da yawa, kama daga gine-gine na makaranta da ɗan abu da yake irin abin nan kamar ka ce waƙafi ne na kuɗi. Wannan ya ce ɓangaren ilimi, wannan ya ce ɓangaren lafiya, wannan ya ce ɓangaren mutanen gidan yari, a sa shi haka. To duka alhamdulillah mun ɗan aiwatar da 'yan ayyuka daidai gwargwadon hali, wanda ake iya cewa na jarinta ne, wato jaririyan abu ne an ɗan ɗago. Sofa abin da ake da shi, tun da dama zakka an tara rabawa ake. Ba mu karɓi zakka hatsi ba saboda ai ba mu ratsa damana ba.
Lokaci bai yi ba.
Ba mu karɓi ta dabbobi ba saboda ita kanta zakkar ba ta riga ta abin nan ba. Amma a tsarin da muka yi, ƙila in lokaci zai ba da in ce maka da sauri, hukumar zakka yanzu ta kafu, shugabanta ni ne.
Algafta Malam, babu shakka kamar yadda ka bayyana za mu iya cewa wannan hukumar taka tana da gagarumin aiki, musamman idan aka yi la'akari da yanzu jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro.
Kuma akwai 'yan gudun hijira da ma mutane da dama da suke neman ganin sun samu tallafi domin ma ganin sun samu abin da za su sanya a bakin salati. Kuma hukumar ka hukuma ce ta ba da agajin gaggawa, ta ba da taimako, ta ma kira ga al'ummar musulmai na ganin sun gaggauta fidda wannan haƙƙi na tabbatar da cewa an ba da zakka.
Gaskiya ne.
Domin wani shirye-shirye kuke da tsare-tsare na ganin kun kai ga waɗannan masu neman buƙata a ƙoƙarin ganin an rage ma irin waɗannan al'umman mutane raɗaɗin da suke fama da shi a wannan lokaci?
Alhamdulillah, mai girma gwamna abin da ya gani kenan, ƙila har ya saka ni a matsayin shugaban hukumar zakka. Ɗaya gefe akwai wata hukuma ta zakka wadda ba ta gwamnati ba, ana ce mata Usman bin Affan Zakka and Waqaf. Ni ne chairman nata. Wato Usman bin Affan NGO ce, hukumar zakka ce da waƙafi amma mai zaman kanta. To ƙarƙashinta akwai ta'awun. Ta'awun ɗan shekara ɗaya da rabi da ya wuce, saboda irin abin da kai magana, halin da ake ciki na yawan marayu da yawan 'yan gudun hijira da tashe-tashen hankula a Katsina, sai na yi wani kira. Na kira al'ummar jihar Katsina cewa ina roƙo tare da yawon abin da Allah ya ce a yi roƙo da shi da manzon shi. Muna da mutane da ke cikin ƙasƙanci da wulakanci, suna yawace-yawace, suna barace-barace, suna fama da halin ƙaƙanikayi. Muna da mutane yanzu a jihar Katsina, population namu ya kai wajen miliyan kusan, wato kace ana ambata 7. To na ce miliyan 1 daga ciki, miliyan 1 daga ciki su yi ƙoƙari su yi alƙawarin ba da sadaka ta naira 1,000. 1,000 nan ba gaba ɗaya ba, su taimaka su ba da ta 200 ga wanda ba shi da iko har cikin wata 6. In mutum ya ba da cikin wata 5, ya zama ya gaza ya ida cikawa cikin wata 6, ya zama an samu miliyan 1 sun ba da naira 1,000, wanda zai baka naira biliyan 1. A wancan lokaci na ce idan mutane sun karɓa kira an samu wannan biliyan 1, a tsarinmu muna ganin za mu iya gina gidaje 400, 'yan dai gwargwadon gidaje irin na masu buƙata da za mu iya tsugunar da mutanen nan, mu ilmantar da su, mu kuma ba su abinci sau 3 a rana. Sa'an nan muna ƙoƙarin tarbiyyar zuciyarsu, wanda ke da damuwa mu ɗan shirya masa ɗan abin damuwa mu maida shi ƙauyen shi a hankali a hankali har kowa ya samu wurin zama. Wanda suka rage ba su da makoma mu zauna da su wurin muna ilmantar da su. Alhamdulillah, mutane sun karɓa wannan kira, wanda kamar da na gaya maka shine abin da ya ɗauki hankalin mai girma gwamna. Aka zo satin farko da fara yin wannan kira, mutane suka haɗa kusan naira miliyan 30. Amma kamin a ce maka wata 3 da fara kiran, mun samu wajen miliyan 200 da wani abu, wanda shine mai girma gwamna ya je wannan kiran, ya zo wajen ɗora tubalin fara ginin, shi ma ya ba da gudunmawa ta wajen naira miliyan 100, da shi ƙashin kan shi ya ba da miliyan 5, sannan ya ce ga kuma na gwamnati naira miliyan 100. Da wannan yanzu mun gina gidaje 40 da makaranta da wurin koyon sana'o'i da masallaci. Yanzu haka magana da muke da kai, akwai tsakanin marayu da 'yan gudun hijira mutum 311 wanda suke zaune wannan wurin. Kuma ana ba su abinci sau 3 a rana, ana ba su magunguna in ba su da lafiya, suna karatun islamiyya, suna karatun boko. Kuma duk bayan sati 2 muna ba su sabulun wanka, sabulun wanki da 'yan abubuwan duk da yake rayuwa ba ta inganta sai da su. Kuma mutane suna ƙoƙari ƙwaran gaske, suna kai ziyara. Don ko shekaran jiya akwai bawan Allah da ya aiko buhu 15 na masara a wajen.
Dokta, babu shakka dokta, za mu iya cewa alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Sai dai na aka la'akari da halin da ake ciki, za a iya cewa har yanzu kuna da babban aiki gaban ku domin ganin an ƙara faɗaɗawa.
Gaskiya ne.
Ba ma faɗaɗawa kaɗai ba, na ganin an samu wata kafa da za a wayar da kan al'ummar musulmai, musamman masu hannu da shuni da wanda Allah ya hore mawa, na ganin suna ƙoƙarin ganin sun taimaka.
Gaskiya ne.
Domin taimakawa zai taimaka muku ƙwarai da gaske wajen samun sauƙin aikin ku.
Sosai.
Kuma gwamnati kaɗai ba za ta iya ba.
Gaskiya ne.
Ban sani ba ko za ka yi amfani da wannan kafa da babban murya domin kira ga al'ummar musulmai da Allah ya ɗora mu na tabbatar da ganin sun sauke wannan nauyi, da ma masu ƙoƙarin ganin sun yi waƙafi domin taimakawa na ganin dai an cimma buri na kai la'akari da aikin da ke gabanka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi da wannan damar. Ba shakka ina ɗaga murya, ina kuma kira da babban murya kamar yadda ka ce, mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suna da hali su yi ƙoƙari su taimaka, kuma su sani cewa akwai haƙƙin bayan Allah cikin wannan dukiya da Allah ya ba su. Akwai haƙƙi, wannan haƙƙin da Allah ya sa suna da rufin asiri, sun ci sun rage, Su sani cewa Allah baya aje wata dukiya a wani wuri ya ce a zo a yi wawa. A'a, yakan ɗauka ya ba wasu kuma ya kira su cewa su taimaki 'yan uwansu. Don haka masu hannu da shuni wanda ba su sani ba su sani cewa akwai wannan gida. Gida ne na marayu, wasu sun samu ɗakuna sun zauna, wasu ma ba ɗakuna, a jikin katanga suke, wasu duk inda aka yi dai suka taho, wasu a kicin kicin muke sa su, wasu a duk inda suka zo dai muna ɗan leƙa su. Suna nan mutane ne mabukata sosai, suna da haƙƙi na masu hannu da shuni su taimake su. Don haka ya kamata su taimaka. Abin da duk mutum ya taimaka da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ce zan karɓi abin da hannun dama ta kamin ya isa hannun wanda aka taimaka, in reni abin, in sa mashi albarka, in kamba mashi. In alƙiyama ta tsaya sai in ce mashi, wane dabino da ka ba da guda ɗaya sadaka a ba maraya ko a ba ɗan gudun hijira, duk wannan tsaunukan da kake gani na zinarori da azurfa naka ne.
Allah.
Sai ya ce, ya Allah baka wasa da bayanka, ni dai dabino na ba da, kuma a ce wannan abu nawa ne? Ya ce eh, karɓa ne da hannun dama, na reni abin, na albarkace shi, yayi ta girma, yayi ta girma, har ya zama haka. Gashi nan gaba ɗaya dukiya ce da za ka haɗa da ita ka samu martaba ka shiga aljanna mai daraja.
Alhamdulillah.
To kaga shine ma'anan man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kaseeran. Wa zai ba Allah rance, rance mai kyau, shi kawai lullunka mai linki da yawa. Allah kan ba mu buƙaci ba ne ba, bai buƙatar komi wajen kowa.
Algafta malam, ina ga akwai buƙatar a sanar da masu kallon mu hanyar da kuke tattara zakkan nan. Idan mutum yana so ya ba da, wace hanya ya kamata ya bi domin ganin abin da ya ba da ya kai gare ku?
Akwai hanyoyi da dama.
Na'am.
Akwai hanya ta account number na zakka da waƙafi, wanda mun rarraba shi, yana nan a cikin duk wata kalanda tamu da muka fitar, duk wani pamphlet namu da muka fitar, akwai account number jikin wannan. Sannan kuma akwai hanya ta wakilan zakka da muke da su a kowane local government na jihar Katsina. A kowane local government muna da member takwas. Kowane local government muna da mutum takwas. Duk da ke dai ba a inaugurating nasu ba, mai girma gwamna zai inaugurating nasu 18 ga watan August zai ƙaddamar da su.
Na'am. Na'am.
Amma kowace local government akwai hakimi, shi ne shugaban zakka da waƙafi na wannan local government.
Na'am.
Akwai ɗan majalisar jiha, shi ne mataimakin shi. Sakataren su shi ne local government za ta bayar ko za ta bayar, wato wanda yake shi ne mai rubutu. Sannan akwai shugaban manoma, akwai shugaban makiyaya, akwai shugaban 'yan kasuwa na wannan local government ɗin.
Na'am.
Sa'in nan da wakili daga ƙungiyoyin addini guda biyu, ƙungiyar Izala da ƙungiyar Ɗariƙa.
Ina ga algafta malam za a taimaka mana da wannan lamba domin mu sa a akwatin talabijin don masu kallo su ga lambar da za su iya aikawa da zakkan nan da na tabbatar zai sauƙaƙa musu. Insha Allah za mu karɓi lambar mu sanya.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Algafta malam, kai dokta ne, bari mu magana akan wani abu da bai shafi ma'aikatar ka kaɗai ba.
Gaskiya ne.
Kusan za mu iya cewa ka ƙware wajen ƙoƙarin ganin ka ba da gudunmawa wajen ba da magungunan da suka shafi addinin Musulunci.
Gaskiya ne.
Za a iya cewa a yanzu haka suna ba da gagarumar gudunmawa musamman wajen samar da waraka da kuma duba abubuwan da suka shafi rashin lafiya ta hanya mai sauƙi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ban san ko kana da wani shiri na ƙara faɗaɗawa ba da kuma ƙoƙarin ganin al'umma sun kai gare ka a ƙoƙarin da kake na ganin ka taimaka.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, ta wannan fanni muna gode ma Allah ƙwarai. Allah ya sa an san fannin gwargwadon hali kuma an daɗe a ciki. Alhamdulillah zan iya cewa, astaghfirullah, in ce Najeriya kaga wani mutum mai ba da magani, irin magani na Islama, to in sha Allahu ta'ala ko dai ɗalibina ne ko ɗalibin ɗalibina ne, saboda daɗewar da aka yi ana yi.
Na'am. Masha Allah.
Akwai ina da malamai wanda suke sun gabace ni kaman a Sheikh Alhassan Abubakar Gumi, yana da cikin mutanen da suka fara bani littattafai da karantarwa a wajen magana koyo.
Na'am.
Wannan ina baka labarin tun wato 1989 ko da 88 na fara koyon wannan abin daga shi Malam Alhassan Abubakar, kuma ake ciki yanzu kaga in ka ɗauka shekarun sun ja an ta sama kusan shekara 30.
Allah. Ƙwarai da gaske.
To kusan alhamdulillah ana yi kuma gwargwadon abin da Allah ta'ala ya so, an karantar da ɗalibai. Ina ji dai in kafa makaranta, wato na kafa makaranta tun 1992 ta wannan abin. Mun sabke littattafai da ɗalibai ya fi littafi 20, littafi daban-daban akan harkar magani.
Masha Allah.
Ina kyauta zato ɗalibin da na yaye akan harkar karantar da magani irin na Islama a takadiran ya kai ɗalibi 40 ko 50 wanda za a ce sun koya daga waɗansu garuruwa ko daga wasu local government da sauransu.
Masha Allah. Masha Allah.
Ban kafa wata cibiya ba takamaimai wadda za a ce ga ta nan cibiya ce ko wuri inda ake yi, sai kwanan nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan gida da nake gaya maka na marayun nan aka samu wasu 'yan kuɗi, sai ce to ya kamata a ce ana ɗan samun kuɗin shiga a kafa wani abu na abin da zai shigo.
Mm. Na'am.
Sai muka kafa wani kamfani ko wuri inda ake yin harkar kiwon kifi. Sai muka sayi wata gona wadda ita kuma wannan gonan mun dasa dabinai, mutane suka taimaka suka yi ta ba da gudunmawa, dabino wajen 3,000, wanda in dabinon ya tashi muna nufin a riƙa sai da dabinon ana ci da marayun.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
To kuma sai aka samu rarar kuɗi kamar miliyan 20. Sai na ce to a sai wani wuri wanda za a zo a kafa wurin jinya irin na magungunan Islama.
Na'am, Islama.
To an saya kuma ana nan an shiga gyaran wurin.
Masha Allah.
To nan nake fata ya zama cibiya ce da za a ci gaba da harkar magunguna. To kuma alhamdulillah mun ɗauki personnel, ma'aikata da harkar ƙaho irin na zamani. Mun ɗauki wuri an buɗa, za a yi wurin ɓangaren ƙaho da za a riƙa yin mata, ƙaho na maza, da kuma inda za a riƙa fitar da aljanu da harkar ba da magunguna a wannan cibiyar.
Masha Allah. A Dr. Ahmad Musa Abdullahi, babu shakka ko ni ina da tambayoyi da yawa kuma akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi masu kallon mu bayani.
Masha Allah.
Sai dai lokaci ya mana halin nasa.
Gaskiya dai, gaskiya lokaci ya.
Ina fata in dama ta sake samuwa za ka sake dawowa don mu zauna mu samu lokaci a yi masu kallon mu cikakken bayani su amfana da wannan gagarumin aiki da ke gabanka na zakka da waƙafi da kuma wannan gudunmawa da kake ba da ta magungunan addini.
Masha Allah. Masha Allah.
Amma dole saboda lokaci nan za mu tsaya.
Masha Allah. Masha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske gaske da ka ba mu lokaci ka halarci shirin.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Masu kallon mu, saboda lokaci duka duka a nan za mu tsaya a tattauna da muka yi a shirin namu na musamman da babban bakon namu, wato Dr. Ahmad Musa Abdullahi, shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina, kuma ƙwararre babban mai ruwa da suke a harkar ba da magungunan da suka shafi addinin musulunci. Madadin shi bakon namu da yadda ya halarci shirin, ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da sauran abokan aiki da ba ku gani suka tsaya domin ganin shirin ya zo muku, nake cewa ku ci gaba da kasancewa shirin gidan talabijin ta NTA Hausa. A nan nake cewa mu kasance lafiya, Ubangiji Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.